الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 13 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 5 shekara 2023, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hasaro, gidan marigayi Alhaji Ɗanladi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Wannan shine majalisi na biyar cikin littafin Ar-Ra'ayi Sadid fima idza wafaqa yawmul juma'ati al-eid, wato ra'ayi madaidaici wajen idan Juma'a ta dace da ranar Idi ya kamata a ce an yi, na shehun malami Abdullahi bin Abdurrahman bin Jibril. Wanda suke da wannan bugun za su duba, za su ga a shafi na 15 ne, a nan ne inda yake magana. A maganan Shekul Islam bin Taimiyya da maka kawo a jiya, wanda kusan ita ce ta ƙarshe, wanda ya naƙalto ta cikin Majmu'ul Fatawa na 24, shafi na 210 daidai, za mu ga cewa magana ce da take da matuƙar ƙima ƙwarar gaskiyan gaske, ta yadda ya faɗi cewa muna da idi guda uku: idin da yake zagayawa a sati-sati, sai kuma ya halarci idi. Dama ɗaya daga cikin manufar idi shine samun tattaruwar dandazon tarin al'ummar musulmi. To ba sai ya halarci sallar Juma'a ba, yana da dama ya je, in bai je ma ba wajibi ba ne, amma kuma a zahar ba ta faɗi a kan shi ba. Har ya kawo cewa kaman ibada ce guda biyu wacce take da jinsi iri guda ɗaya, ɗaya na shiga cikin ɗaya. Ya kawo misali kaman abin da ya shafi alaula da wanka lokaci ɗaya, wani na iya shiga cikin wani, ko kuma wanka guda biyu idan suka haɗu ɗaya na iya shiga cikin ɗaya. Wanda jiya a ƙarshe har muka kawo misalin cewa mutumin da ya zo ya buge mutum 10 da mota lokaci ɗaya ta hanyar kuskure, idan an ce a babin tadakhulul kaffarat wani ba zai shiga wani ba sai an makuwa na shi. To kaga an mun ɗauki wannan ra'ayin, idan mutum 100 ya kashe lokaci ɗaya da mota ta hanyar kuskure, to sai ka lissafa 60 60 so 100, nawa kenan? 60 60 so 100, so 100 dai nawa? Nawa? Kwana 6,600, 60,000, kwana 60,000. To don Allah, wani ɗan adam ne zai iya kwana 60,000 yana wa'azi, yana azumi? Kuma an ce muta tabi'ai ne, shekara nawa zai yi? Eh, shekara nawa zai yi? 6,000 ne? To kwana 6,000, kwana 6,012. To kwana 6,000, shekara nawa zai yana azumi? Kaga zai zamanto akwai mushakka. Eh, shekara 10 sha shekara 17 zai na azumi. Kaga ai bala'i ya cimma mutum. To shine da ya gama sai ya kawo wa zakara Ibn al-Qayyim rukusatan nabi. Ibn al-Qayyim ya ambaci rangwamen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilahum gare su idza waqa al-eid yawm al-juma'a, idan idi ya auku ranar Juma'a, an yajtazi'u bi salati al-eid an hudur al-juma'a, cewa ya isu gare su idan sun halarci sallar Juma'a idi dangane da sallar Juma'a.
Wa qad tataba ala dhalika al-fuqaha fi mu'allafatihim, kuma malamai suka bibiyo wannan a cikin rubuce-rubucensu. Fa zakara Ibn Rajab fil qa'idati thaminati ashara, Ibn Rajab ya ambata a cikin ƙa'ida ta 10. Kada mu manta da Ibn al-Qayyim da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Rajab al-Hanbali, dukkan su malamai ne na mazhabar Hanabila. Ana ganewa? Dukkan su malamai ne na mazhabar Hanabila. Shi yasa da ya zo nan gurin, tunda yana kawo maganganun malaman mazhabar Hanabila, sai ya kawo maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, sannan ya kawo maganan Ibn Rajab al-Hanbali. Wa qala Shuwaiki, Shuwaiki yana faɗa yana cewa in waqa'a idi yawma juma'atin, idan idi ya auku ranar Juma'a, saqatat, Juma'a ta faɗi, amman hadara al-ida, dangane da wanda ya halarci sallar idi, ma'al imami, tare da limami, suquta huduri, faɗuwa na ya halatto masallacin Juma'a, la wujubin, ba wai wajibcin sallar Juma'a ya faɗa akan shi ba. A'a, ka taso ka zo masallacin ne a ranar aka yi maka rangwame. Shin wajibcin wannan sallar kuma an ɗauke maka? Yace a'a, kamaridin, kamar mara lafiya ne, illa Imam, sai Imam. Fa in istama'a ma'ahu alqadaru, idan aka samu wani adadi na mutane suka taru tare da liman al-mu'tabar, wanda ake lura da shi, suna iya tsayuwa a matsayin wanda za a yi sallar Juma'a da su, aqamaha, to ya tsaye da sallar Juma'a tare da su. In ba a samu ba, wa illa sallu zuhura, sai su sallar mai azhar. Kaga har yanzu ba suna cewa ba ne ba Juma'a ba me, a'a, sun yadda Juma'a a ranar akwai rangwamen da in baka same ta ba to kana iya yin azhar badali a madadin sallar Juma'a din. Wannan shine abin da malamai suke magana. To da haka wannan shine abin da ya faɗa a nan gurin, wannan maganar da ya kawo. Waccan maganar ta Ibn Qayyim tana cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Wa anhu la tasqut, daga gurin shi ba ta faɗuwa, anil adadil mu'tabar, akan adadi wanda ake lura da shi. Kun san hatta abin da ya shafi adadi, wai daga mutum nawa ne yake yi wa su sallar Juma'a, sai da aka yi saɓani. Wasu suka ce a'a, adadi mu'tabari da ake lura da shi da ya isa su yi sallar Juma'a daga mutum 12 ne. Saboda suratul Juma'a ba Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha ba wa tarakuka me? To in faddu ilaiha, sai su juya zuwa ga harkan wasa ko kasuwanci, wa tarakuka qa'ima. Daga nan ne wasu malamai suka yi ginin cewa tarakuka qa'ima, da sahabbai suka watsi, sai ya zamanto adadin da aka bari wanda suke tare da manzon Allah, wanda suka tsaya yi sallar Juma'a ranar, ba su wuce mutum 12 ba. Daga nan ne suke cewa adadi mu'tabari wanda za su iya tsayuwa a matsayin sallar Juma'a dole sai ya kai mutum 12. Daga mutum 12 abin da ya sama. Idan mun ɗauki wannan fahimtar yanzu kenan, yanzu adadin ma'anan gurin ya isu in an yi la'akari da wannan mu zo mu yi sallar Juma'a, ko bai isu ba? Ya isa ko? To su Ibn Hazm su cewa suka ba wani nassi da ya zo ya ce ga wani adadi da ake lura da shi mu'tabari, wanda aka ko mutum biyu aka samu, ɗaya na iya zama, ɗaya ya miƙe ya inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, ya zauna, ya sake tashi ya miƙe, mutum ɗaya na sauraren shi. In ya kai ƙarshe ya ce a tashi a yi sallah, shi kenan. An gane? Fatakunu fardu kifaya. To a lokacin an samu adadi wanda ake lura da shi a matsayin sallar Juma'a, sai ta zamanto fardu kifaya. Fardu kifaya kuma mun san shine falillar da wasu a gari in sun ɗauke mu waɗanda ba su yi ba. Kamar yanzu muna zaune a unguwan nan, wani ya rasu, sai wataƙila karatu muke ko muna wani abu, sai wasu mutane su tashi su je su tsaya kan gawarsa, su yi mai sallah, su ɗauke shi su kai shi makabarta su rufe shi. Mu da muke zaune muke wani abu ba mu je ba, sun ɗauke mana. Amma yanzu saboda rashin sanin ƙa'ida, abin da yake kifaya ne a addini wasu na iya ɗauke mu wasu, in baka je ba abin sai ya zama matsala. Ban sani ba ko an fahimci haka. Eh, da haka da manzo Allah ya ce haqqul muslimi alal muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi na daga ciki akwai biyar. Ba akwai cewa idan ya mutu bai ya bi gawarsa, ya masa sallah, ya bi gawarsa.
Ta wannan a haƙƙi ne a matsayin fardu kifaya ne ko fardu ainin ne? Kifaya ne, ta yadda in wasu musulmi suka tsaya suka yi wa ɗan uwa musulmi haka, laifin ya faɗa akan raguwar musulmi. Kamar yadda yanzu inda zan zo in samu wasu in musu sallama, ni in musu sallama asali mustahabbi ne, saboda Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu. Kaga wannan fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In aka gaye da ku, to ka samu mutane kai musu sallama yana babi ne na mustahabbi. Amma lokacin da za su amsa maka, su wajibi ne su mimi su amsa. To sai na zo na yi sallama na samu wasu mutane, mutum biyar, shida, 10. Shin a lokacin idan mutum ɗaya ya amsa min sallama ya yi, ko sai kowa ya amsa a cikinsu? Ɗaya in ya amsa ya, saboda yana babi ne na fardu kifaya, ba fardu ainin ba ne. To yanzu abin da asali ma bai zama ma dole ba ma, yanzu in ba kai ba sai zama matsala. Ɗaurin auren da asali wasu 'yan mutane in suka haɗa aka ɗaura aure aka watse, wallahi wannan baka je mai ɗaurin aure ba sai ku yi ta gaba da shi. In an bincika me ya faru, sai ce ai nan ɗaurin aure na ya zo ya ƙi zuwa. Kai ka ci maganan sai ya je ɗaurin auren shi wani tabbataccen nasi ne daga Allah ko annabi. Saboda haka da haka baka abin nan. Allah ya sa mu dace. A intaha wa nahu dhalika fi ar-rawd al-murbi, da makamancin wannan a littafin ar-rawd al-murbi. Wa minhum man zakara riwayatayn aw thalatha, cikin malamai akwai wanda ya ambaci riwaya guda biyu ko uku. Qala Ibn al-Muflih, Ibn al-Muflih yake ta tasqutu al-jum'atu, juma'a na faɗuwa ne isqata hududin la wujubin, faɗuwa na me na ba dole ba ne sai ka je masallacin, amma kuma juma'ar wajibinta bai fada akan ka ba. Fa yakunu hukumu, sai ce hukuncinsa sai ya zamanto kamaridin, kamar mara lafiya ne. Ai mun ce mara lafiya dan ba zai iya zuwa sallar juma'a ba, ai ba shi ke nuna juma'a ta faɗa kansa ba gaba ɗaya ko? In babu juma'a akwai me? Akwai azhar. Wani hawihi, da makamancin salaka musafirin, ba kamar matafiyi ba ne. Wani hawihi, da makamancin sa, amman hadara al-ida, wanda ya halarci idi ma al-imami, tare da limami, inda listima, lokacin da aka haɗu. Wa zakara fil khilafi, ya ambata a cikin al-khilaf cewa annahu az-zahiru, shine abin da yake bayyana min qauli shafi'iyya, maganganun shafi'iyya, fi man kana kharijal baladi, wanda yake wajen gari, wa yusalli zuhura, zai salla azhar ne, ka salati ahli al-azhar, kaman sallan ma'abuta mai usuli. Asalan da zaka ga cikin garuruwa, birane ne ake samun masallatan juma'a. Duk ƙauyukan da ke zagaye da su, duk sati sai sun baro ƙauyukan sun shigo mai birni sannan su kuma har yanzu zaka ga akwai ƙauyukan da a suna kusa da wata local gamma, sai ka ga ƙauyukan da ke zagaye da ita babu garin da ya kai a gina masallacin juma'a. Duk juma'a sai su nemi garin da yake shine wanda ya fi garin su zama birni, sai su shigo garin sallar mai sallar juma'a. An fahimta ai? To wai sallar zuhura ka salati ahlil a'zari, zai sallar juma'a ne kamar sallar ma'abuta uzuri. Mun ce matafi ai yana da uzurin da sallar juma'a ba wajibi bace a kansa, ko kuwa? Wa anhu la tasqutu kal imami wa anhu tasqutu anhu. Wayannan duka ya kawo cewa ba ta faɗuwa gare shi kamar liman ne. Sannan an kawo cewa tasqutu anhu aidan wa anhu la tasqutu anil adad al mu'tabar, ba ta faɗuwa dangane da adadin da ake lura da shi a matsayin suna iya yiwa su sallar juma'a. Wannan ya zo cikin alfuru a mujalladi na 1, shafi na 134. Wa qala al-Mardawi fil Insaf ma al-Muqni wa Sharh al-Kabir, ya faɗa a cikin littafin al-Muqni, al-Insaf ma al-Muqni, qawluhu, magana sai yake cewa idza waqa al-eid, idan idi ya auku, yawm al-jum'ati, ranar juma'a, fastada bil idi, idan mutum ya je sallar idi yake ganin ya wadatu da halattar taron jama'ar idi, sai ya ce wa sallah zuhuran, sai ya zo yi sallah azhar a madadin sallar juma'a ko, to jaza, ya halatta. Hadal mazhabu bila rai, wannan mazhaba ce da babu kokonto. Wa alaihi al-ashabu, akan shi wato mazhabar al-imam Ahmad take da ɗaliban shi. Wa huwa min al-mufradati wa anhu la yajuzu Wala bidda min salatil juma'a. Sannan an sake nakalto daga Imam Muhammad cewa a ba makawa dole mutum ya zo yi sallar juma'a. Fa alal mazhab innama tasqutu al juma'a anhu isqata hududin la wujubin. Yace dan haka akan wannan mazhabar Imam Ahmad, abin da take tafiya akan shi, juma'a na faɗuwa ne faɗuwa na ba dole sai ka halattu ba, ba wai faɗuwa na cewa wajibcin sallar juma'a ya faɗi akan ka ba. Fa yakunu, sai ya kasance, bi manzilatil maridi lal musafir wal abd, kana matsayin kaman mara lafiya ne, ba matafiyi ba ko bawa. Falau hadara al jami'u limanzilatihi ko wa falau hadara al jami'u lazimathu kal maridi. Da ainihin wato falau hadara al jami'u, da mai tattarowa zai halattu, falau hadara al jami'a, da zai halacci masallaci, lazimatu, da sallata lazimce shi, kalmari da kamar da lafiya. Wata sihu imamatuhu fiha, imamancin sana inganta a ciki, watan aqidu bihi, sannan tana kulluwa da shi. Hatta law sallal ida ahlul baladin kafa, ko da mutanen gari sun yi sallar idi gabaki ɗaya, kana lahu tajmi'u bila khilafi. Idan limami ne, to shi dole ya tsaya dan waɗanda ba su zo sun yi sallah ba su yi sallah, wannan babu saɓani cewa ta watan aqidu bihi. Hatta law sallal eid ahlu baladin kafa kana lahu at-tajmi'u bila khilaf. Wa amma man lam yusalli al-eid, amma wanda bai sallar juma'a ba, fa yalzamuhu as-sa'i, to ya lazimce shi dole ya tashi aiki, yayi tafiya ila juma'a, zuwa juma'a, bi kulli halin, da kowane hali, sawa'un, daidai ne, balagul adadal mu'tabar, sun kai adadin da ake lura da shi, am lam yablugu, ko ba su kai ba. Thumma in balagu bi anfusihim, sannan in suka kai akan kin kansu, aw hadara ma'ahum tamamul adadi, ko ikai tare da su cikar adadin da ake iya yin sallah, lazimatuhumul juma'a, juma'a ta lazimce su. Wa in lam yahdur ma'ahum tamamuhu, idan ko cikar adadin da ake yin sallar juma'a bai kai, bai halatto musu ba, to faqad tahaqqaqa adaduhum, to iya adadin da suke da shi ya tabbata cewa dole sallah ta wajaba a kansu, dole ai ɗayan da ba za a ci ba juma'a ma babu azhar. Yace wa qala ba'du ashabina, wasu daga cikin mutanen mazhaban mu sun ce inna tatmim al adadi, cika adadi, wa iqamatul juma'a, da tsayar da juma'a, in qulna tajibu alal Imam, in mun ce ya wajaba akan imami, limami, to yakunu fardu kifaya wa laysa bi ba'idin, zai zamanto fardu kifaya ne, ba abu ba ne wanda yake fahimtar sa yayi nisa. Qauluhu, magana sai da yake cewa innal Imam ya'ani annahu la yajuzu lahu tarkuha, shi liman bai halatta ya bar sallar juma'a ba, wala tasqutu anhu al juma'a, juma'a ba ta faɗuwa daga gare shi. Wa hadha al mazhab, wannan mazhab, huwa zahiru ma jazama bihi fi al khulasa, shine zahirin abin da al-Imam Ahmad ya yanke da shi a cikin al-khulasa, wa qaddamahu fil furu wa ikhtarahu fil musannaf wa ghayrihi. Qala fi at-talkhis, ya faɗa a cikin littafin at-talkhis, ya ce wa laysa lil Imam dhalika fi asahhi riwayatayn, ya ce liman bashi da zabi cikin mafi ingancin ruwayen da aka kawo guda biyu daga al-Imam Ahmad. Yace hada al-azhar, wannan shine abin da ya bayyana. Wa sahahu nadimul mufradat, akwai mai littafin al-mufradat da ya inganta wannan. Wa anhu, ya ce daga gurinsa, tasqutu anhu li idabil mashaqqati alaihi, takan iya faɗuwa shi kansa liman idan akwai girman takura. Fa huwa aula bir rukhsa, shine mafi cancantan samun rangwame. Wa ikhtarahu jama'a wa anhu la tasqutu anil adad al mu'tabar. Da haka Imam Ahmad wannan ita ce maganarsa, ba ta faɗuwa dangane da adadin wanda ake la'akari da shi wanda suke isuwa su yi sallar juma'a. Da haka yana ganin idan an samu adadi mu'tabari da zai yi su yi sallar juma'a, to bata fada akan liman ba, wajibi ne akan shi. Amma in ba a samu adadi mu'tabari ba da zai yi a yi sallar juma'a, yadda ragowar mutane suka samu rangwamen da ba sai sun zo sallar juma'a ba, sai ya ce to ai liman shine min babu aula ya samu rangwamen rashin zuwa sama da waɗanda za su zo su yi sallah ɗin.
Wa qala fi at-talkhis, ya ce wa indi anna al-jum'ata la tasqutu an ahadin min ahli al-misri. Ni a gurina juma'a ba ta faɗuwa akan ɗaya daga cikin mutanen birni bi hudurul idi, da halattar idi, malam ya hadurul adadul mu'tabar wa tuqamu, matuƙar adadin da ya halatto ana lura da shi da ana iya tsayar da sallar juma'a, kuma sallar juma'ar adadin su ya kai a yi ta. Qala Ibn Rajab fil qawaid ala riwayati adami suquti an al Imam, dangane da ruwayar da aka kawo akan rashin faduwar juma'a da azhar, sai ya ce yajibu an yi hadura ma'ahu, ya wajaba wato liman ya halatto tare da shi mantan aqdu bihi tilka sala, wanda zai yi sallar ta yi tare da shi. Tunda mun faɗa mun ce idan an ce a rana liman shi kaɗai ta wajaba gare shi banda raguwar mutane, sai aka ce kowa ya zaman sa a gida, sai liman ya zo masallaci sai kowa ya ƙi zuwa, to waye zai masallaci? To shine yake cewa yajibu an yi hadura ma'ahu, in dai an ce liman ya wajaba gare shi, to dole a samu wani adadi mu'tabari da su ma ya wajaba gare su a ranar su zo masallacin juma'a. Sai ya ce man tanaqdu bihi tilka sala fatasiru juma'a, to in suka halatta sai zamanto a ranar juma'a ta zamanto fardu kifaya, farilla ne na kifaya. Tasqutu, tana faɗuwa, bi hudur 40, da halattuwar mutum 40. Kenan a ranar in a gari an samu wasu sun tafi sallar juma'a, wasu uzuri wani ya gitta musu, ta yi wani daga idi da ya dawo ya kwanta, ya yi tabbacin da bai tashi ba sai bayan da lokacin sallar juma'a ya wuce. Haka ne? To samun wanda suka je suka yi sallar juma'a a ranar a cikin gari, tunda yanzu a ranar ya zama fardu kifaya, wasu sun ɗauke mawa wasu. To wanda uzuri ya gitta masa bai iya zuwa ya sallar juma'a ba, sai ya sallar azhar a madadin me? Sallar juma'a. To shine yake magana, wannan ya zo a cikin al-insa ma'a al-shaykh al-kabir. Wa qad zahara min qawl al-hanabila, malam ya ce ya bayyana daga maganganun mazhabar Hanabila, anna al-madhhab al-mashhur, mazhaba bayyananniya, suqutul juma'a, juma'a na faɗuwa, an kulli man hadara al-ida, ga dukkan wanda ya halarci idi. Wa fi suqutiha, dangane da faduwarta, anil Imam, daga Imam Ahmad an kawo ruwaya tani, ruwaya guda biyu, amma wal mashhur minhuma adamu suqutiha anhu, amma abin da yafi shahara daga al-Imam Ahmad kenan an kawo ruwayar da take nuna juma'a ta faɗi ko an in Imam Ahmad riwaya ta ne, tunda kaji ya ce riwaya guda biyu. Wal mashhur minhuma adamu suqutiha anhu, rashin faduwarta daga gare shi, tunda ai yana magana akan mazhaba ne. Wa hunaka riwayatun ba'da suqut ka qawl al Hanabila wal Malikiyya, bayan haka akwai riwaya da rashin faduwarta ita juma'a kenan, kaman maganar Hanafiya da Malikiya. Wa anhu riwaya annaha takunu fardu kifaya, sannan an samu ruwaya daga Imam Ahmad da take nuna cewa fardu kifaya ne, bi an yi hadura ma al-imami al-adad al-mu'tabar li iqamatiha. A yaushe take zama fardu kifaya? In an samu adadi mu'tabari wanda za su zo su yi sallah a cikin gari. Wa huwa al-arba'una, su ne a samu mutum nawa? Wa ruwaya in hadara al-adad al-mu'tabar, da kuma ruwaya cewa in an samu adadi mu'tabar wanda suka halattu, wa illa in ku ba haka ba salluha ma al-imam zuhura. Ka gani, sai su sallah azhar tare da wa? Tare da liman. Ita ce maganar da ake. Hatta wanda suke ganin fardu kifaya ne, wani na ɗauke ma wani idan an samu adadi mutabari da suna iya tsaya su yi sallar juma'a. To wanda ba su zo in suna da uzuri sun yi sallar mai azhar. Sannan wanda suka taru dan su yi sallar juma'a, tun da shi kun ji a mazhaban shi adadi mu'tabari da ake haɗuwa a yi sallar juma'a dole ya fara daga mutum nawa? 40. Kenan sun kai mutum 30 da wani abu a lokacin, tashi za su yi su watse su ce ba juma'a ba azhar? A'a, me za su yi? Azhar za su yi a madadin wa? A madadin juma'a. Ka gairihim, kaman wasunsu. Wa ka annahum i'tamadu al-amala, kaman sun dogara da aiki ne bi zahiril ahadith, da zahirin hadisai.
Ma'a ma fiha min al-maqali, tare da abin da ke cikin hadisan na magana, nazaran saboda dubi li shuhuratiha, da shahara hadisan. Wa minhu, daga gare shi ne, yu'lamu, ake sanin cewa anna isqatiha, kayar da juma'a, amman hadara al-ida, ga wanda ya halarci sallar idi, min funfaradatil mazhab, yana daga cikin abin da ya fita ka'ida, ɗaiɗaikun abin da yake na mazhaba. Kun san a maganar malamin mazhaba ana iya samun magana yayi ta ɗaya, biyu, uku, amma akwai maganar da tafi ƙarfi a gurinsa, saboda malaman suna da tsoron Allah ta yadda su a gurinsu ba kasawa ba ne mutum ya faɗa abu, gobe ya ga wani abu ya bayyana gare shi wanda shine akawa, sai canza magana, ya bar wannan ya koma zuwa ga wancan. Jibi in ya ga wani abu wanda ya fi wannan ƙarfi, isake shi. Na ga wani makta, wallahi tallahi, wasu tambayoyi da ka yi mamaki ana wa Sheikh Fauzan. Wallahi dai tambayi da aka yi mai sai ce la adari, Allahu a'lam, la adari. Wannan kun san kuma Fauzan a wannan zamanin wa huwa man huwa. Lokacin da na sashi ina saurare, wani yana kusa da ni, har sai da ya zo yana tambaya, wani Allah waye wannan ne, wani malami ne? Ya ji duk tambayar da kusan aka yi, kawai zai ce la adari, bai sani ba, Allahu a'lam. Shikenan kawai sai ya tsallake. To mu daina kallafa ma kanmu cewa komai sai mun sani, komai sai mun ba da amsa. Shi to Fauzan wala duk tambayar da aka yi mai zai ce kawai la adari, bai sani ba, Allahu a'lam, sai tsallake. Mun san cewa ya shahara wani mutum an naɗo shi daga garinsu ya zo yi wa Maliku tambaya, ko ya zo yi wa Maliku tambaya tun daga garinsu. Da ya zo da tambayoyin, an ce 10 cikin tambayoyin da ya zo da su, kaso 10 Maliku bai ansa kaso 3 ba. Ya ce to yanzu wannan tarin tambayoyin da na zo da su, algabar ta malam, ni fa wakili ne na mutane na. Yanzu idan na koma kuma ana ganin cewa dir Madina yanzu babu kamar ka, ya za a yi? Ya ce idan ka je ka ce sa'altu Malikan ƙala Malikun la adari, ka je ka ce ka tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani. To sai me? To a wannan babin ne za ka samu cewa har annabawa akwai inda ake danganawa, sai dai a bar ilimi ga mai shi kawai. Shi yasa malaika Jibril da cewa annabi mata sa'a, ai kaga cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'i, wanda yake tambaya ai bai fi wanda ake tambaya sani ba. Wayan kana duk da su mutanen mu ɗan ɗariƙu sun faɗa sun ce a'a, ai manzon Allah ya san yaushe za a yi tashin alƙiyama. Ina da maganganu guda biyu da shi Ibrahim ya faɗa. Ya faɗa a cikin Suratul An'ami ƙarƙashin wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, ya tabbatar da cewa annabi ya san sanda za a yi tashin alƙiyama. Sannan ya dawo cikin yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fi ma anta min dhikra, ya ce annabi kuma bai sani ba. To inda babban iskalin yake, shin yana magana ne maganganun duka guda biyu a zahiri da baɗini? Ta yi can inda ya ce maka annabi bai san tashin alkiyama ba, to magana ake ta zahiri a shari'a, amma a baɗini manzan Allah ya san me, ya san yaushe za a yi tashin alkiyama a haƙiƙa. Game da ɗazu wanda suka bibiye ni sun gana kawo bidiyon wani yana faɗa cewa Isra'i da aka yi da annabi, daga lokacin da aka ɗauke shi daga masallaci, subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, ya ce lokacin ne annabi yake bawa. Amma daga sanda aka ɗauke shi aka tafi halar Allah da shi, to a can annabi ba bawa ba ne. Warai na kunna shi ɗansu ya ce a can annabi ba bawa ba ne, a can magana ake annabi da shi da Allah ne, ba wani bambanci. Sannan na kawo baiti cikin Iksirus Sa'adati cikin diwani, shi Ibrahim yana faɗa a fasirrun sara lissirri bisirri wahadahu fama samma illa alhaq was sirru lahutu. Sirrin da ya tafiya zuwa ga sirri shine annabi ya tafi wajen Allah, zuwa ga Allah shi shi kadai. Sai ya ce fama samma illa alhaq, To da annabi ya je wajen Allah, sai zamanto a lokacin ba kuwa in ba Allah ba, domin alhaƙu ɗin shine Allah. Sai ya ce wa sirru lahutu, sai ya zamanto sirrin lahutu. Shi yasa wani malami daga cikinsu a nan da ya zo a ƙasar nan yana fassara, tunda ya san karatun ana sawa a gidan rediyo da yake, da ya zo ya ce fasirrun sara lissirri bisirri wahadahu fama samma illa alhaqqu. Sai ya ce a can wajen da annabi je sai zamanto babu wani abu sai ha ƙarami sai wau. To kaga in baka yi karatun allo ba aka ce sai ha ƙarami sai wau, an kifar da kai. Eh, baka gama gane me ha ƙaramin me wau. Eh, me kai ma ba gane ba ko? Ka gani? Eh. Eh. Ai Malam Ibrahim, wannan wani karatu ne. A ai su a gurin su shi yasa ɗazu nake wata magana. Na kawo maganan wani da ya kawo cikin baiti da suke maganan cewa manzon Allah zai ce to gobe alkiyama. Ka san shi wannan shehin nasu ya faɗi cewa gobe aikin da annabi zai gobe alkiyama, annabi zai sauka daga matsayinsa, shi ne na ɗaya wannan aikin na ceton mutane a gobe alkiyama. Duka ɗazu na kukunna bidiyon wanda kuma a cikin diwa ne yake karanta irin waɗannan maganganun. So to kaga sai ya ce to wasirru lahutu, sai ya ce to sirrin, sai ya ki fassara karamar lahutu, sai ya ce to sirrin dai shi kenan ya zama ba hutu, aikin zai ci gaba ko da yaushe kenan. Kuma abinda kalmar lahutu take nufi ba shine Allah. To da ya zama fa ma samma illa alhaqu, an gane, wasirru lahutu, zai zamanto sirrin shine Allah, domin kalmar lahutu tana nufin Allah, nasutu kuma tana nufin bawa. Idan ka ji an ce Allahutu wan nasutu, tana nufin haɗuwar Allah da bawa su haɗu, shine abin da yake magana. To sai ya zamanto sai a kifar da mutane a irin wannan. To menene mahallin shahid da yasa na kawo wannan maganan alkiyama yaushe za ta tashi? Ai har sai da Allah ya ce yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, suna tambayar ka ganin suke kaman ka sani ka ki faɗa musu ne. Allah ya ce kul innama ilmuha indallahi, innama alhasr wal qasr ne kawai ilimin yaushe za ta tashi yana wajen Allah ne, banda Allah ba wanda ya sani. Shi yasa zaka ga matsala karama idan Allah ya so ya nuna buwayarsa sai ya nuna buwayarsa akai. Shi yasa in dai Qur'ani kake karantawa, yanzu da yazo ba da labarin annabawa ga manzon Allah, shin dukkan annabawan da suka rayu a doron ƙasa ne ma manzon Allah ya sani? Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa isma'ila wa ishaq wa Yaqub wal asbaqi wa isa wa Ayyub wa Yunus wa Haruna wa sulaymana wa ataina Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Akwai manzannin da an ba annabi labari ya san su, akwai manzanni ne na Allah sun rayu a doron ƙasa da Allah bai so manzan Allah ya sani ba, bai sani ba, dan dama yana sanin abin da Allah ya so ya sani ne. Shi yasa cikin suratu Hud da ya koro bashi labari, da ya gama bashi labarin annabi Nuhu, sai ya ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hada. Allah ya ce baka sani ba kafin mu kawo maka labarin ko mutanenka ba ku san labarin ba. Kaga lokacin da Allah ya so ya sani, kaga ai ya sanar da shi ko. To akwai abubuwa na ilimi da Allah kaɗai yake banta da su. Amma abin da zai baku mamaki, in kana karanta littattafan mutanen nan, za a ce maka Allahu shi wancan littafin da Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yasbitu wa indahu mai ummul kitab, a wajen Allah ne asalin littafin yake. To za su ce maka ilimin Allahu da ilimin alƙalamu da Allah ya bashi umarni ya rubuta tun abin da zai faru tun daga wancan lokacin har zuwa tashin alkiyama, za su ce maka wai daga ilimin manzan Allah ne shi Allahu ɗin ya samu alƙalamu aka rubuta abin da aka rubuta a jikin lauhul mahfuz.
Daga nan ne. Kuma wancan shine littafin da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay. Ba wani abu da muka yi sakaci ba mu rubuta shi ba a lauhil mahfuz. Thumma ila rabbihim yuhsharun. Sanan da ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wancan littafin Allah mabayyane, lauhil mahfuz, ba wani ganye da zai faɗo a duniya ko kaza ko kaza face yana cikin littafin an sa an rubuta. To wancan littafin sun ce wa min ilmihi, daga cikin ilimin annabi ne, ba wai annabi daga cikin ilimin da ya sani ba Allah ya sanar da shi, daga can ne aka ɗauko wani abu wanda aka rubuta a lauhil mahfuz aka sanar da manzo. A'a, shi duk abin da aka rubuta a can, to ilimin abin da aka rubuta a lauhil mahfuz da alƙalamu da ya rubutu, to daga ilimin manzon Allah suka samu, sannan suka yi rubutu. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka cikar ilimi, kamala ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. A kamar yadda na faɗa ɗazu, na faɗa cewa dole ne a karantar da mutane tauhidi tare da kaucewa dukkan wani lafazi da zai suka a janibin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ba da misali ɗazu, duk wani mai hankali ya gane abin da nake nufi. Ƙala nazimul mufradat, mai nazimul mufrad ya ce wal idu wal juma'atu in qad jama'a fatasqutu al juma'atu nassan sami'a amman atal bil idi la yustasna suwa al imama fi asahil ma'ana. Yace wal idu, ita sallar idi, wal juma'a, da kuma sallar juma'a, in qad jama'a, idan su biyu suka hada a wuni ɗaya, to fatasqutul juma'atu, juma'a tana faɗuwa, nassan, wannan nassi ne ko to wato a nassan sami'a ko wannan nassi ne ga duk wanda isa wurara, amman ata, akan wanda ya zo bil idi, ya zo wa sallar idi, la yustasna, ba a togaciya, siwal imami, sai limami. Kenan idan mutum ya zo sallar idi, sallar juma'a ba ta wajaba gare shi ba sai limami, fi asahil ma'ana, a cikin mafi ingancin ma'ana. Qala sharihu, mai sharhin waɗannan baitukan ya ce ya'ani idza wafaqa al-eid yawm al-juma'a, idan juma'a ya dace da ranar idi, saqata, to juma'a ya faɗi, amman hadara ma al-imami, akan wanda ya halarci juma'a tare da liman. Wa mimman qala bis-suquti, daga cikin wanda suka ce juma'a ta faɗi, ash-sha'bi wan nakhai wal auza'i. Wa qad qila, an ce innahu mazhabu Umar, kaga ba tabbas kenan ku, wa Usman wa Ali wa Sa'id wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Ibn Zubair. Wa qala aktharul fuqaha, mafi yawancin malaman fiqh suka ce la tasqutul juma'a, juma'a ba ta faɗuwa, li umumil ayati, saboda hukunci ga mamme na aya, wal akhbari dalla, da kuma hadisai da suke nuni ala wujubiha, akan wajibtinta. Walana hadisu Muawiya, muna da hadisin Muawiya. Thumma zakara hadisa Zaid bin Arqam, sannan ya ambaci hadisin Zaid bin Arqam, wa hadisa Abi Huraira, da hadisin Abu Huraira, minhu shifa a shifayati. Sannan wa qad sabaqa dhikruhuma fi kalam Ibn Abdul Barr, ya gabata a cikin zantukan Abdul Barr. Zada fi ta'alil fuqaha, ya ƙara wajen dalilin malaman fiqh, li'adami suquti, wajen rashin faduwarta, li'annahuma salatani wajibatani, ya ce domin sallah ce guda biyu, fala tasqutu ihdahuma bil ukhra, ɗaya ba ta faɗuwa saboda ɗaya, ka zuhur ma al idi, kaman azhar tare da idi. Idan ranan da ba juma'a ba sai aka waye gari, misali ranar Asabar ne idi, sai aka je aka yi sallar idi da safe, dala ko wani mutum a duniya da zai fatawa ya ce in an jima ba sallar azhar? Kaga ba zai yi ba ko? Wa ajaba, ya ba da amsa ta bi annal juma'a, ita juma'a, inna ma zadat, ta ƙaru ne, an zuhuri, akan azhar, bil khutbati, da khutba. Wa qad hasala, ai dama Ta ƙaru ta wani ɓangaren, sai ta ragu ta wani ɓangaren ku. Ta fuskar adadi na raka'o'i sai ta ragu akan sallar azhar, ta fuskar kuɗuba kuma sai ta ƙaru akan sallar mai azhar. Wa qad hasala sama'uha fil idi, ya tabbata wato jinta a idi, ita kuɗubar kenan ranar sallar. Dama ai bambanci tsakanin juma'a da azhar shine idi huɗuba ko? To shi yasa kaga yake da muhimmanci idan an gama sallah mutane su dinga zaunawa suna sauraron huɗuba. Sai dai kawai shawarar da nake ba malamai, idan an gama su dinga wa mutane huɗubar farko su fassara da Hausa kafin su zo su karanta da wa, tunda saƙo ake so a isar. An lura? To haka ko ranar juma'a din in an zo, idan huɗubar ka da za ta kai za ta ƙunshi minti 30, ya kamata mafi ƙaranci kai kuɗubar minti 7 ko 8 da larabci, ka dawo ka fassara musu minti 20 da wani abu abin da larabcin minti 7 ko 8 ɗin ya ƙunsa. Don wani iya inda za ka iya haɗuwa da shi a sati ka samu ka saka saƙo mai muhimmanci a kan shi shine a wannan huɗubar kawai. In ba nan ba, bayan da za ku sake haɗuwa da shi. Duk inda ake wani abu na karatu to bai da alaƙa da abu, ba haka ba ne? To shine saboda haka wannan karan da muka zo muka ja ƙa, muka ja suratul qamari, mutane sun ta ƙorafi bayan tsawaita musu sallah. A'a, sai dai in ba za ka yi ba, in kana ganin abin da annabi ya bai iya ba, kana iya tafiya wani guri shikenan ka tafi. Amma mu dai haka za mu. Wata rana za mu ja sabbihi sama rabbikal a'la, mu ja hal ataka hadisul gasha, wata rana in ja maka suratul qamari. Kar ka yi mamaki wata rana ma ka ga na zo zan yi huɗu ba gaba ɗaya tun daga farkon ta har ƙarshen ta ƙaf kawai zan ja. An fahimta yi jaza ita ma kanta huɗu ba. Akwai matar da ta ce ta haddace suratu qaf daga bakin manzon Allah, saboda a juma'a tana jin in ya hau munbari ita yake wan karanta a madadin huɗu ba. Wanda haka yana hawa munbari ce ba da bismillahir rahmanir rahim, qaf wal qur'anil majid, bal ajibu an ja'ahum mundirun minhum fa qala al kafiruna hadha shay'un ajib. In na ga na dan ci rabi in sake zaunawa, in sake miƙewa, sannan in sake tashi, ita ce maudu'in huɗubar. Shikenan kawai. Duk da haka aka baka bari sunnoni suka mutu. Har in ka zo da wani abu da ya tabbata a sunnar annabi sai ka zama baƙo, saboda mutane abu ƙwaya ɗaya suka saba da shi. Eh, to shine yake cewa fala tasqutu ihdahuma bil ukhra kazuhri ma al idi. Wa ajaba bi anna al jum'ata innama zadat, taqaruni an az-zuhri, akan azhur, bil khutbati, da khutba. Wa qad hasala sama'uha fil idi, kuma ya tabbata jin sauraron khutbar a idi. Fa ajza an sama'iha saniyan, to sai ya isan masa, ba sai ya sake tsayawa ya sake sauraron huɗuba ta biyu ba a sallar juma'a. Domin yin sauraron huɗuba ta farko a idi, ya sake sauraron huɗuba ta biyu a juma'a, a rana ɗaya ya saurari huɗuba guda nawa? Huɗuba guda biyu. Saboda haka sai yake cewa wali anna waqtaha waqtahuma wahidun, saboda lokacin sa aida ma ɗaya ne da juma'a da hazar. Bima bayyanahu, da abin da muka bayani, fa saqatat ihdahuma bil ukhra, sai ɗaya sai ta kayar da ɗaya, kal juma'ati ma az-zuhri, kaman juma'a tare da me. Wa ma hatajju bihi makhsusun bima rawainahu, abin da ko suka kafa hujja da shi ya keɓanta ne da abin da muka ruwaito shi. Wa qiyasuhum, qiyasan da suka yi, manqudun bizuhri ma al-juma'a, abin tawaya ne, abin warwarewa ne za a zahar tare da juma'a. Fa amma al-imam, amma shi imam, falam tasqut anhu, juma'a ba ta faɗuwa gare shi ta kowane hali, saboda maganar annabi da ya ce wa inna mujammi'una. Wa li'annahu law tarakaha lam tana fi'l al-juma'a, da imami zai ce ba zai je sallar juma'a ba, to da ya hanu fi haƙƙi man tajibu alaihi. To in a ranar akwai wanda bai je sallar idi ba, sai juma'a ta zama wajibi gare shi su ya zo. Sai an ce wanda duk ya samu sallar idi ba juma'a ba a zara, sai liman sai ya ƙi zuwa sallar juma'a.
To su asalin ba su ma samu sallar idi ba, ya za su yi? Eh, in ka ce su zamansu a gida, in ka ce liman ya zamansa a gida kare fito sallar juma'a, to su akwai wajibcin juma'ar a kansu. In ya ƙi zuwa, kaga akwai matsala ko? Wa man yuriduha, ga wanda yake nufin ta, mimman saqatat anu, daga wanda ta faɗi daga gare shi, bi khilafi ghairihi minan nas, sabanin waninsa daga wasu mutane. Wa hakaza dhakara Ibn Abi Umar, haka nan Ibn Abi Umar ya ambata. Wannan kun ga abin da wayannan mazahibu ɗin nan suka kunsa. Da haka wanda ya fahimci karatun, abin da muka karanta na fahimtar wayannan malaman guda huɗu, babu wani malami da yake da fahimtar cewa da juma'a da azhar duka babu. In juma'a da azhar suka, juma'a da idi suka yi mi suka haɗu. To magana ta gaba shine talkhisu al-mazahib sabiqa, summarizing ɗin mazhabobin da suka gabata ko. Wa qad lakhasa an-Nawawi al-mazahib bi qawlihi, al-Imam an-Nawawi ya zo yayi talkhisin mazhabobin nan da faɗan sa da ya ce far'un fi madahib ulama fi dalika, dangane da mazhabar malamai akan wannan. Yace qad zakarna, mun ambata, anna mazhabana wujubul juma'a ala ahli al-baladi. Mazhabar mu, mazhaba wasu susuwa kenan? Ay Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi wata mazhaba yake bi? A'a, eh, a'a, al-Imam an-Nawawi ba Shafi'i ne, Shafi'i ne, Shafi'iyul mazhab ne, kamar da al-Imam Suyuti mazhabar da yake bi Shafi'iyya yake bi. Ana gane ha? To shine ya ce anna mazhabana wujubul juma'ata ala ahli al-baladi. Kenan mazhabar Shafi'iyya wajibi ne mutanen da suke zaune a cikin gari su zo sallar mai wasu qutiha an ahli al-qura. Sannan juma'a ta faɗi dangane da mutanen mai. Wa bihi qala Usman bin Affan wa Umar bin Abdul Aziz wa jamhurul ulama'i. Da wannan ne maganan Usman bin Affan, Umar dan Abdul Aziz, ya ce da jamhur da yawa daga cikin malami. Wa qala Ata bin Abi Rabah idan sallul ida, shi kuma Ata ya ce idan suka yi sallar idi, lam tajib ba'dahu fi hadha al-yawmi salatul juma'a wala zuhr, bata wajaba gare su ba bayan wannan sallar juma'a ko sallar azhar. Wannan magana ta biyu magana ce ta Ata Ibn Riba kenan ko, ba juma'a ba me ba azhar. To shi yasa su kuma wanda za ga suna kukkun da mazagi, sai duk wanda ya ci maka ba juma'a ba azhar, billahi allazi bakin jahili ne. To kaga su kuma suna kausasa magana ko. Wa ghayruhuma ko wala ghayruhuma, a lam tajib ba'dahu fi hadha al-yawm salatu al-jum'a wala ghayruhuma, ko wasansu, illa al-asr, sai sallar la'asar kawai. La ala ahli al-qura, shi yana ganin ba akan mutanen ƙauye ba, wala ala ahli al-bad, ko 'yan cikin gari. Qala Ibn al-Munzir, Ibn Munzir ya ce wa rawaina nahwahu, mun ruwaito kwatankwacin wannan, an Ali bin Abi Talib wa Ibn Zubair radiyallahu anhum. Wa qala Ahmad, al-Imam Ahmad ya ce tasqutu al-juma'a an ahli al-qura wa ahli al-balad, juma'a na iya faɗuwa dangane da mutanen ƙauye da 'yan cikin gari, walakin yajibu zuhur, sai dai shi yana ganin azhar ya wajaba a kansu. Wa qala Abu Hanifa la tasqutu al-juma'a an ahli al-baladi wala ahli al-qura. Al-Imam Abu Hanifa shi yana ganin juma'a bata faɗi ba da mutanen ƙauye da mutanen wa cikin gari. Wa hatajja alladhina asqatu al-juma'a, wayanne suka kayar da juma'a suka kafa hujja anil jami'i, akan gabaki ɗaya, bi hadisi Zaid bin Arqam, thumma zakarahu wa hadisi Abi Hurairah wa sahaha al-awwal. Sannan ya ambaci hadisin, ya kawo shi, ya inganta na farko. Sannan a wa da'afa sanad sani, da'afa sanadi na biyu. Wa tajjali Abi Hanifa bi anna al-asla al-wujub, ko ya kafa hujja da Abu Hanifa cewa asali a shine bi anna al-asla al-wujub, asali shine wajibi. Wa tajja Ata Sannan ya kafa hujja wa Ata. Thumma dhakara fi'l Zubair, sannan ya ambaci aikin Ibn Zubair, wa qawl Ibn Abbas, da magana Abdullah dan Abbas ya ce asaba sunna, sannan wa annahu ala shart Muslim, kuma hadisi ne da yake kan sharadin Muslim. Sai ya ce wa tadda ashabuna bi hadisi Usman, mutanenmu, in ji al-Imam an-Nawawi, suwa kenan? Yan Shafi'iyya ku. Wa ta'awwalu al-baqiya ala ahli al-qura, hadisin da ya zo daga Usman sai suka kafa hujja da shi cewa mutanen cikin gari su ne sallah ta waje ba gare su, amma na wajen gari an musu ne. Wa ta'awwalu al-baqiya ala ahli al-qura, ragowa hadisan da malaman da suke kafa hujja da su wajen faduwar juma'a ga mutanen, suke cewa a'a, wannan ana maganar mutanen wajen gari ku kuke magana, hadisan da ya kamata ku ɗabbaka akan yan wajen gari sai kuka ɗauko su kuka ɗabbaka a kan yanwa yan cikin gari. Sai ya ce lakin na ƙola Ibn Abbas, sai dai maganan Ibn Abbas da ya ce mina sunna, da ba mun kawo maganar da aka kawo aikin Ibn Zubair ba, sai ya ce ma a matsa ani sunna, ko ya ce asaba sunna, sai ce wannan maganan marfu'un, ta tabbata zuwa ga Abdullahi dan Abbas ya faɗe ta, amma wata awiluhu adhafu, tawilin kuma yana da rauni. So da ba yadda za a yi mutum yi aiki, aikin bai daidai da na manzan Allah ba, kuma ka ce asaba sunna ko ma a malami ana sunna. To wata nukta muhimmiya, tare da addu'ar da annabi ya Abdullahi dan Abbas ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawil. Shin ya ce Allah ya fahimtar da Abdullahi dan Abbas ko Allahumma faqihu fid din, ka fahimtar da shi addini sannan ka sanar da shi fassarar Qur'ani. Shin duk fassarar da Abdullahi dan Abbas ya yi ma Qur'ani ne ta zama musallama, ko akwai fassarar da ya ma Qur'ani da ake da mu'akhazatu akan ta, ana ganin kai wannan fassarar akwai abin dubawa? Eh, kaga saboda in ka ce saboda annabi ya mai addu'a ya zamanto duk abin da ya faɗa 100% akan littafin Allah daidai ne, to ai da shi da annabin ta fuskar isa ma ba bambanci ai. Kun kullura? So ɗaliban da suke na tafsiri ne sun san abin da nake nufi cewa ba duk magana da Abdullahi ɗan Abbas i ba a janibin tafsirin Qur'ani ta zama musallam, an yadda an miƙa mata wuya, saboda gidan karatu akwai wanda ke gaba da shi ai. Ali bin Abi Talib malamin shi ne, Abdullahi bin Mas'ud wa malamin shi ne. Kaga mafi karanci watakila da zai saba da malaman shi, su su ce wani abu, shi ya ce wani abu, to yana ake tsammanin inda gaskiya take, a wajen shi ko wajen malama? Wajen malama. Ina fata an fahimta. To shi yasa yake cewa marfu'un wa ta'awiluhu adhafu. Wannan ya zo cikin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na al-Imam an-Nawawi a mujalladi na 4 shafi na 492. Sai ya ce lakin na qawla wa qad takallama ala al-madahib wa adillataha as-sa'ati al-bina, yayi magana wa tawassa'a fi dhikr al-madahib wa adillatiha, ya wasa'a wajen ambatan dalilan, naqilan an an-Nawawi wa ghairihi, ya cirto daga al-Imam an-Nawawi da wani. Wa dhakara ash-Shawkani hadith Zaid wa Abi Huraira wa qissat Ibn Zubair wa sahaha hadith Ibn Zubair. Sannan al-Imam ash-Shawkani ya inganta hadisin Ibn Zubair wa mala ila tarjih al-amal bihi, sannan ya karkata zuwa ga yin aiki da shi. Da aka ɗaya daga cikin fatawar da aka ga ana yawan rinjayarwa, sos ɗinta kun ga daga Ata ibn Riba ko? To a wannan zamanin ɗaya daga cikin wanda suka shahara da wannan fatawar cewa ba maganar juma'a ba azhar shine al-Imam Shaukani. Ina fata an fahimta. Al-Imam wa? Al-Imam Shaukani. To shi kuma al-Imam Shaukani in mun zo gobe za ka ji yaushe aka haife shi ma, yaushe ya rasu. An gane? To shine na ce muku idan mun zo za mu kawo muku maganganun hatta fatawa ta malamai mu'asirai akan wannan matsalar. Wane wane ga abin da ya ce, wane wane ga abin da ya ce, don a cire mutane daga rudu akan wannan matsala. Yanzu kun ga talhisi na mazhama ko? To yanzu abin da zai bi ba shine takhrijul ahadith wal asar.
Wai shin wa'annan hadisan ma da ake kafa hujja da shi, asalin hadisai ne da asarai da ake muttafaqun ala sihhatiha, ko an salima malamai saɓani suke akan ingancin su ko rashin inganci? To idan wato za yi rusau ko? To idan an zo an gama maganar takharijin hadisi, wannan kun ga nan duka zai zo yana maganan hadisin wane malamai sun ce kaza akan shi, hadisin wane ma da aka dogara akan shi malamai sun ce kaza akan shi, hadisin wane malamai sun ce akan kaza akan shi. To in ya gama, sannan ya zo tarhisul madahibul ulama, sai ya tarhisin mazhabar malamai akan waɗannan asaran kuma, sannan sai ya zo ya faɗi halin mutane a wannan zamanin yanzu. Wannan shine da haka in gobe Allah ya kai mu, za ka ji hadisan, ka ji maganan ma da ake akan isnadin hadisan wajen tabbata ko rashin tabbata. Kaga ba za ka zo abin da ake rigima ma ya tabbata ko bai tabbata ba, ka ɗauke mutane akan abin da ya tabbata, ka je ka ɗaura su akan abin da saɓani ake ya tabbata ko bai tabbata ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sai in Allah ya kai mu gobe, da in hadari ya zo, kamar yadda aka sani ka'idar mu inda muna ta zo, idan ruwa ya zo kafin lokacin karatu, ya zama ya ittisali da lokacin karatu, to ba za mu yi karatu. Amma in ruwa ya zo kafin lokacin karatu sai ya ɗauke, za mu yi karatu. Haka idan hadari ya zo har zuwa lokacin karatu ruwa bai zo ba, a zo za mu yi karatu insha Allah. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.